To me yasa ku jawo mana wannan mahaukacin yaron cikin mu?
Ya san duk irin lokacin da zai yi wa malam ya bashi amsoshin nan.
Kaga yaron nan sahabi da ka tsanne shi fiye da kowa, to kuma gashi Allah ya masa arziki, arzikin ma ba ƙarami ba.
To matan limami, kun san ita 'yar duniya ce.
Duniya ce.
Akwai sa da san bishasha.
Duniya ce.
San kuɗi.
Akwai gaban ya urota.
To ita zan kamo.
Ai shi isin ya nake san ta ko ya gari ta.
Za a kauda wani kenan, za a kai shi birnin Bani Ubaiti kenan.
Malam zan yi wa asiri duk tambayin da na mishi babu musu zai bani ansa.
Na ji wani bambaran kwai wai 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 dan sanda ya ga gawar soja.
Mahaifiyarsa kuma tana ina?
Tana
Ka dinga shinshina mai unguwa tana ina?
Gidan mijinta.
Tun da muke da kai da kakana kake tare da shi baka taɓa man ƙarya ba. Kolin kolu. Jika! Kolin kolu.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Da aka yi gaya mu.
Ai, me ma ka ce in faɗa?
Me kake tambaya? Sai zan kira sarkin aljanu ya faɗa.
To kira sarkin.
Kuskure kai kenan.
An yi kuskure.
Sannan zuwa ya aka yi ya faɗi uku daidai sauran ya ƙwace mar. Ye! Ka yi sa'a da amana tsakanin sarkin aljanu. Da ta ba kai yanzu. Da kaje me kace?
Kwam! Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Kai yanzu da bakinka ka ji ka faɗi abin da na gaya maka daidai. Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam. Kai kuna kaje kace kwam! Da ka san abin da ka faɗa. Idan ka ce gidigon kwam ka yabo kenan mai kyakkyawan kai sarkin aljanu. Kana cewa kwam zagi ne ka ce mai rinti mai man kai. Sa'a kai ma dan da mana tsakanina da shi yana tausayin ka. Da ta da biji biji da kai. Sarkin aljanu to wace an san ce bai bayar daidai ba. Me ya rage? Na'am. To tambaya ta hudun ce maka aka yi ina mahaifiyarsa take ko ba haka aka tambaye ka ba? Da sai ka ce tana kabari ta mutu. Shi kenan da ka ci dukiya. Kaga ɗan ƙaramin kuskure kaɗan ya ja maka.
Yanzu akan ɗan wannan ƙanƙanin abu.
Wannan kaɗan ɗin shi yana ka samun dukiya. Ya saka shi kuma ka zagi sarkin aljanu. Ya kake so a yi? Sarkin aljanu kai haƙuri. Ba da sanin shi ba ne. Ku ya ganin su su ba sa ganin. Ka zagi sarkin aljanu. Yanzu shi kenan ga wani aljani yanzu na ga yana shirya mai da kai takalmi.
Ya za a yi kenan yanzu?
Ba sani ba.
Alaikum salam. Alƙur'an na tashi. Ai ina ganin ka na san ni yau guga na tashi. Arziki ya zo. Shikenan in sai Range Rover, in sai limazin, in sai MT abin nan wanda ake saka a ciro kuɗi, in sai gida Abuja, in yi aure mata uku, ɗaya a Ethiopia, ɗaya a Chokalabakiya, ɗaya a Dubai, in je Ingila. Allah sarki, ina ban ganka ban ina kayan kuɗin.
Ya za ka gani? Ina kace?
Gani nan.
Kwantar da hankalinka.
Allahu akbar, Allah sarki arziki.
Banda ina tunanin wannan bokan zai turo min aljanu. Wallahi da sai dai ka ji an ce ma na shaƙe mar wuya na kashe lahira.
To kuma kai in banda abin ka banda shashasha ne kai, samun kuɗi kawai sai isa ka je ka shaƙe boka in mutu dan mun cimma nasara.
Ina kai, ina maganar samun kuɗi?
Wannan
Ai babu sa'a. Ashe bokan nan makareci ne?
ban gane makaryaci.
Bokan nan makareci ne. To abin da ya gaya mun ba a dace ba. Ina maganar kuɗi da zan baka?
Rara. Ka san dai a duniya yadda da amana ita take sa ɗan adam iga ɗan adam har ka ƙaruwa. Ko ka ban kuɗi na ko in maka mugun duka, saboda kaga da safe ina bakin ruwa, ina guga, ina wanki. Da daddare ina nan ina wannan he ka ce dan tarwada. Da ka san da na samu wannan kuɗin na baka
Saurare ni, saurare ni. Kai naka kake duba, baka duba irin wahalar da na sha a gidan bokan nan, baka duba irin hana ido na bacci, jajircewar da na yi akan wannan lamarin.
To sallah kai, sallah kai da ka hana idan ka bacci, sallah kai.
Na samu nasara? Na samu nasara? Ko ka daga mu hankali?
Ban kuɗi na.
Sake ni.
Ban kuɗi na.
Ka sake ni.
Kai kanwar babata yar bori ce cikakkiya. Ni ma nan aljanu sai in hau sun fi 100.
To ni ba dan bori ba ne, ka sake ni kawai in kana son zaman lafiya.
Ban kuɗi na.
Ni ma faɗa rigima ne, ka bar ni da abin da ke damuna.
Allah sarki.
Yaya aka yi mutane suka san sana'arsa bayan mun shiga da kowa yake?
Ban sani ba, ban sani ba ranka ya daɗe. Ka san fa mutane sun jijji labarin nan da yawa.
Ƙarya kake munafiki.
An taho daga garuruwa gungu-gungu na mutane. Kowa ya taho domin ya samu wannan rabo.
Kai, daga yanzu kar ka sake zuwa gidan kowa bara, ka riƙa zuwa nan gidana kana karɓar abincin da zaka ci. Ba na so kana cakuɗuwa da sauran mutane, ballantane har su riƙa jin cikin ka san amsoshin tambayoyin nan kafin mu mu sani.
Alhamdulillahi, tutar waken gizo ya ke ‘ya'ya.
Ina mahaifiyarsa take?
Mahaifinsa.
Eh.
Ba tambayar ka ake ba ne ne?
Allah ba ka yawa, ban sani ba.
Ƙarya kake. Ƙarya kake. In ban marmashe ka a gurin nan ba akan wannan shege nake. Eh.
Kai, ina mahaifiyar ta take?
Allah ba ka yawa rai.
Ina mahaifiyarsa take?
Ha, mahaifiyarsa ta mutu.
Da ka san idan kun shi ne muke muku magana kana mana abin nan?
Allah ba ka yawa rai, mantawa na yi.
Eh?
Wallahi mantawa, wallahi mancewa ne.
Mantuwa?
Mancewa ne.
Wallahi idan in ka sake mantuwa ni ma sai na sa an manta da kai a garin nan.
Tuba nake.
Ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka.
Yalla bai.
Tuba nake.
Yalla bai. Yaron nan ba aikawa za ka yi da 'yan sanda su zo su san yadda za su yi maka da shi.
A dai yi haƙuri.
Bari da shi, da shi, da shi.
A dai yi haƙuri.
Shigowa, ai da kanka ce ka manta, ka shigowa nan. Za mu riƙo wa mafi. Sai da hali.
Sai in baka da shi. Kai ma na san ka ishe shi.
Kamar kitika. Ka ga yaron nan? Yalla bai. Sai ba an sa ido kan yaron nan. Akwai fa abin da ke shi yaron nan.
Ai ko ne, ka banni da shi.
Haka ne. Haka ne. Abin da ke tafa da kai. In ji sarkin aljanu Kadada. Ya ce in gaya maka kuɗi ne kake so ka samu kuma ba naka ba ne.
Yawwa. To, haka ne.
Haka ne ko ba haka ba? Aljani gaskiya ne ko ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Yana zuwa. Tsaya! Ba zai yiwu ba. Yawwa. Babu.
Waya, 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 waya.
Bago.
Ha?
Akwai rigima.
Me faru, boka?
A ‘yan uwanka wace ce take ciwon kafa?
Ladiyo ce.
Da kyau. To wannan ne kawo ka ba. Zan baka labarin Ladiyo ba yanzu ba. Ka yarda da aljani?
Na yarda da shi mana boka.
Ka yarda da aljani gaskiya ne?
Aljani gaskiya ne.
A cikin al'amuran aljanu, ka yadda aljani zai iya zuwa bangon duniya ya ɗauko abu kafin ƙiftar ido ya dawo?
Wannan kaɗan daga cikin aikin aljani.
Zauna, ba kai ba. Za sarkin aljanu ne ya zo. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Ya ce da maka barka. Ya ce da maka barka.
Na ansa.
Bahago, yanzu me kake so? Kana san yanzu sa aljanu su ɗauko maka tambayoyi nan gaba ɗaya? Su kawo maka sunan a buɗe maka su shafi-shafi a gaya maka ansar. Ko ka kana so sai ka je wajen ka ɗora kunnen ka da hagu da wannan. Aljanu su rinka gaya maka ansa kana. Ko ka zo ka je a maka majigi irin na marigayi. Aljani ya zo ya tsaya ka dinga ganin hotonsa kamar marigayin da yake baka amsa. Wanne kake?
Kamar ya kenan ma jiki.
Haka za ka ringa ganin hoton kamar hoton marigayi. Nan ku aljani ne ya zo a fashi. Ka ringa baka amsa.
A'a. A'a boka. Ni na fi son abin nan yadda zai zama min cikin sauƙi. Yadda zan je in karɓi kuɗin marigayin nan.
To aljani zai baka amsa. Bari in fara baka amsa. Ce galahanga. Galahanga.
Galahanga.
Sai a miƙa baki gaba. Galahanga.
Galahanga.
Ka miƙa bakin gaba sosai.
Galahanga.
Galahanga. A cikin tambayoyin ana tambaya cewa shi marigayi yana jariri da haƙora?
Eh.
To da haƙori biyu aka haife shi, shi ne ake cewa galahanga.
Guda biyu.
Guda biyu galahanga.
Haƙori biyu.
Aka haife shi da su. Hanga.
Galahanga.
Yawwa.
Na riƙe wannan. Kuɗi ba matsala ta ba.
Me kake fargaba ka yawa?
Abin da nake fargaba. Na san kowa yana ƙoƙarin ya fafutuka isa ma'ansa. Kuma ba inda suke zuwa su yi gurinka. Kada waɗanda suka riga ni zuwa su sauri su je su faɗa su karɓe kuɗin nan. Ni shine abin da ba na so.
Iya abin da ka bayar iya ansar da za a baka. Kana shigowa nan sun gaya min magana ɗaya. Suka ce kai mai yi ne. Yanzu kuma suka ce abin da ke aljihunka jaka 100 ne.
Haka suka ce?
Ko ba haka?
Haka ne. Yanzu ga waɗannan gari. Kyauta na baka.
Eh, gaba ɗaya.
Kafin a fara aiki.
Eh, to ko ka san ba karɓi kuɗi a aljihun shi.
A ba komai.
Eh, saboda hidima. To yanzu umarni ɗaya.
Eh.
Ka fita da baya. Kana kiran
Ga hanga.
da baya.
Ga hanga.
Da baya.
Ga hanga.
Kar ka juya.
Ga hanga.
Ga shi wannan a ja ɗan lallaɓa ko?
Duka dai haka?
Ah, ai so mata bi ma ke gani. Kaɗan ke gani. Ki bari ki ga sai abubuwa sun samu yadda muke so, za ki ga aiki.
Ai tun ranar da aka danka musu wannan tambayoyin, na ce kawai ya amsa musu. Mu ci dukiya, amman yaƙi.
To banda limami ma. Marigayen nan fa almajiri ne. Dangin sama babu wanda ya san su. Maimakon ya bar mu mu amfana.
Ashe dai kin gane.
Kai.
Ke dai rabu da shi, har fa annoba ya kira ni akan wannan magana fa.
Annoba?
Kwarai da gaske. Ai ni da na san ta yanda zan yi, duk yanda zan mishi. Sai na gano wannan amsa. Sa ido dai kawai ke. Ai wata kisisina da wani rangwada sai na yi mishi na gano amsa wannan tambayoyi.
Shi yasa ne muke na san ba ki son talauci.
Me ake da talauci? Ai ni da zan ga talauci sai na mishi da wuka ma na yanka shi.
Kin mun daidai.
Talauci bai yi ba.
Ba matsala. Je gida.
Babu.
Na'am.
Na ga ka zo.
Ah, to me zai sa ba zan zo ba?
To kai me alaƙa ka da shi? Shi sahabi mamaci.
Ya aka yi kuka san ban da alaƙa da shi?
Bahago.
Na'am.
To me isa da aka zo ana cigiyar ina danginsa kai baka zo kai magana ba?
Saboda sai da na koma can tsattsonmu na je na nemo amsoshin wasu tambayoyin. Kun zo abu ne da tsauri sai ka koma can dangi.
Kunga, a fa sharaɗin abin nan babu inda aka ce sai an tambayi dangantakarsa da mamacin nan. Ca aka yi kawai duk wanda ya zo ya ce yana da alaƙa da shi danginsa ne, a yi mashi tambayoyin da kuka tsaro, in ya ci a ɗauki dukiyar nan a bashi tafiyarsa.
Ga wannan haka take. Ko ni ne yanzu nan ne wankan tsarki na amsa tambayar da kuka yi mun a kansa na ci rungumar dukiya za ku miƙa mun kama gabana.
Shikenan.
Bago, menene alaƙa ka da shi?
Dan uwana ne.
A'a, wannan wani irin sakarci ne. Yanzu fa na soke dokan nan. Kawai ku yi masa tambayar da za ku yi masa, in ya ci a ɗauki kuɗin dukiyar nan a bashi.
Suna da wata manufa ne a zuciya.
Kuma ku yarda ya zama wajibi duk mutumin da ya zo aka tambaye shi menene dangantaka da shi, to wannan ma tambaya ce mai zaman kanta.
Shikenan.
Ranka daɗe, to Allah baka haƙuri.
Ranka daɗe. Mu fa harkan nan tsakaninmu da Allah muke yi. Babu wani mai farcen susa daga cikin dukiyar nan. Ba mu da wata manufa a cikin zuciyarmu. Tambayan nan aka yi mana tsakani da Allah, mutum ya ansa mu ba da tabbacin ya ci, mu da ba shi dukiyarsa.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji kan Asiya, Allah ji kan tana kabari.
Haka fa.
Bahago. Shi Sahabi ainihin su ‘yan wani gari ne? Tambayar ka muke.
Bahago.
Lukoro.
Ina?
Lukoro.
Ina ne.
To
Ban ci ba ne?
Ranka ya daɗe.
Aka ka faɗa amsa.
A turo ni.
Eh, aka ƙwarai kuwa.
Ina gaya ma ka ci nama, in dai nama ne duk garin nan ban cirewa kowa hula ba. Yawa duk girmansa kuma duk ƙanƙantarsa, duk yarintarsa da tsufansa ban ɗauke wa kowa hula ba in dai akan tsire ne.
Na ga zahiri.
Eh.
Ai na ga zahiri.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Me isa ka gaya wa su mai gari wannan maganar? Baka san kuskure ba ne? Kullum he da abin nan ya min ciwo ba na iya yin bacci.
Kaji, ya kake so in yi? Cewa fa suka za su sa a kama ni.
Zance ne na gaya ma, ba wani kama ka da za a yi, so ake arena ma hankali. Eh, ta yaro kyau take ba ta karko, so suke su nuna ma garin nan. Akwai wanda zai kama ka? Firgita ka suka yi su bugi cikinka. Eh.
To idan ba ta hanyar su ba, ta yaya za a yi min a samun bayanai?
Ga yadda muka shirya da kai, za ka yi wa malam makaru? Asiri ƙarya ne?
To tun yaushe na yi? Na yi tuntuni na ajiye shi, babu yadda za a yi amfani da shi. Saboda malam kwata-kwata ya daina cin abinci, ya ce ya fi ɗan son abu mai ɗan ruwa-ruwa.
Abin da nake so da kai shine, tunda har kasancewa malam ya haska maka ga abin da yake da buƙata na ya na ruwa, ka ki zuwa ka samo masa kunun kanwa ko na tsamiya ko ka samo masa kunun ayaka. Isha.
Kuma fa kaga ina da wani sirri wanda ake yin shi ga rubutu. Idan aka yi rubutun aka wanke shi da ruwan zuma, to da zaran mutum ya sha shi kenan na kwana 7 an wuce gurin.
To ka tashi ka je kai haka, in ba haka ba idan ka tsaya kallon ruwa sai kwaɗo yi maka kafa. Kafa.
To amma na yi wani tunani fa.
Eh.
Yarinyar nan a zan kaɗiɗiya.
Eh.
Ba 'yar gidan Alaramma ba ce?
Eh.
To Alaramma kuma ba su suke ba da tambayoyin ba?
Eh.
To me zai hana mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya?
Haka nake son ka ɗan gari.
Ka fahimta?
Ina fahimtar ka.
Mu je ita ma in shanye ta, ta ɗibo mana tambayoyin ta kawo mu amsa su. Idan muka je muka amsa muka karɓo kuɗin ba sai in aure abina ba.
Fahimtu! Fahimna! Wannan haka ike. To amma fa sai ka tashi fa ka yi da gaske. In ba haka ba mutane suna cigowa cikin garin nan, in ba haka ba za ka yi biyu babu.
Allah ka
Kware kuwa. Tashi za ka yi ka je kai haka. Kuma kaga ka samu dama ba ka aure ta nan ba ta bakin ka.
Me ke tafa da kai?
Ya aka yi, me kake so ka gaya?
A'a, na ji shiru ne har yanzu, shine na zo in ji ƙarin bayani.
Game da?
Game da maganar kuɗaɗen nan. Ka san na yi hidima.
Kuɗi koko da kaje ya kuka ƙare?
Na yi duk abin da ka ce a yi.
Sai kuma aka yi?
Sai na ji shiru.
Ba ba ka ansa ba?
Ba a bani ansa.
Ba a gaya maka ba?
Ba a gaya mun ba. To.
Eh? Na'am? Haka aka yi? Kai! Kai sa'a.
Alhamdulillah, sun tabbatar da ni kenan.
Kai sa'a.
Zan karɓi kuɗin kenan.
Kai sa'a ma.
Na gode.
Da ka dawo ƙafarka daidai. Sun ce kuskure kai.
Kamar yaya kuskure?
Kuskure kai da ka je me ka faɗa?
A'a, me ka ce na faɗa?
Faɗi da bakinka.
Galahanga.
Ga tsaye wannan. Zakin sarkin aljanu.
Ba
ka miƙa baki gaba ba. Da za mu ni da kai ya ne ce ka faɗa.
Galahanga. To amma ni ma na tura da ran faɗa.
A baka tura.
A na tura.
Aljani ya maka ƙarya kenan.
A'a ni a'a.
Wa kuma To sai in ga musu. Ka san Allah. Ka yi sa'a da suka barka da ranka. Ai kamata yanzu a ce hannunka ɗaya ya shanye, kafa ka ɗaya ta shanye. Maimaita abin da gaya maka. Maimaita.
Galahanga.
Galahanga. Ka sake zakin sarkin aljanu. Ya haƙuri bai sani ba. Kar ku rufe shi da duka. Ku yi haƙuri.
A'a a'a. Dan Allah dan Annabi ya haƙuri. Ƙarfi na ya ƙare, na yi hidima abin nan, na kama kuɗaɗe, ka nema na kawo na abin nan, taimaka.
To bari in tambaye su, bari in tambaye. Eh? An yana da ɗan kirki ba ko. To. Za su taimaka maka. Eh, sun ce ka samu kuturin sauro.
Kuturin sauro?
A ƙwarai.
Yanzu ina zan samu kuturin sauro?
To ka ba da kuɗin a nemo maka.
Na gaya ma ƙarfi na ya ƙare, ba da kuɗin nan su nake hankoro in gansu hannu.
Bari a nemo maka. Eh? To kun ji? Eh? Hakan za a gaya mai? To shi ke godiya ke. Kai godiya tukuna. Kai godiya.
Godiya nake. Godiya nake.
Sun ce yanzu ka samu bahaguwar kaza mai ido kwarara.
Ba kafar baya ba. Ina zan iya.
Tashi ka Tashi ka.
Na?
Yawwa. Ina.
Wani kan har yanzu ba a gano inda mamacin nan yake ba ne ba.
Wallahi yanzu ba a gano inda yake ba, suna dai ta zuwa.
Kuma har yanzu ba a samu wanda ya amsa ba.
Ba a samu ba. Suna dai ta zuwa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
To amma kai kuma har yanzu baka san garin ba.
A Ladidi, idan kin san sunan garin, sanin da kika yi me zai amfane ki da shi?
A'a, kawai dai ba komai dai, kawai dai ina son in sani ne.
Ta ita.
Ko dai ba za ka faɗa min ba ne?
A'a, kin ku faɗi yadda abu yake wallahi. Dama bai kamata in gaya miki ba kuma ba zan gaya miki.
Ba za ka gaya min ba.
To, Ladidi.
Mutumin da yake ba su wannan sirrin ya san komai akan ansan tambayoyin nan.
Da ya sani yadda ka kai masa wannan kurarin, Allah zai faɗa.
Ta ne fa zan sa a kama shi.
Zan kaɗe ɗiya zubin masu kuɗi da sarakai. Eh, son kowa kin wanda ya rasa. Yo to ni na ce yanzu kamar ni in ce ina son ki, ina zan kai ki, me zan baki?
Ai soyayya ba sai da kuɗi ake yin shi ba.
An kawo mata ko na nawa take so.
Bahago ya zo nan wajenki.
Ba don komai ba domin ya yi amfani da damarsa ya samu damarki ya je ya amsa tambayoyin ya je ya samu kuɗi.
Ai idan hakan zai yiwu, zan ba shi goyon baya.
Muna buƙatar haɗin gwiwa ma wato kan mata.
Ya sunanka?
Lotse.
Me kake lotsawa?
Mutane nake lotsawa.
Yaya sunan ƙauyen ku?
Matsala ce ba na so a samu.
Ka san za ka samu matsala shine ka ga ba wanda zai iya maka sai ni sai ka kawo ni.